Tuma sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a yankin Ungurti da ke can a yankin jihar ta Difa, inda za ku ji yadda sojojin suka gudanar da ayyuka tare da ƙwato bindigu da man fetur da tabar wiwi da dai sauran wasu abubuwa da kuma harsasai da zakwakuran sojojin suka samu nasarar karɓowa a can yankin na jihar ta Difa ɗin. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta ƙwace gurɓatattun kayan abinci tan 77 a hannun 'yan kasuwa. Sannan kuma kazalika dai da wasu abubuwa da gwamnatin Nijar ɗin take ci gaba da yi, da kuma irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara sanya dokar hana auren jinsi a cikin ƙasar, inda ta fara kama mutane sama da mutum 16 da ake zargin su dumu-dumu da auren jinsi, wanda kuma a cikin su har da ma'aikatan kwastam. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya, irin su ma irin yadda halin da ake ciki akan matsalar tsaro da kuma nasarorin da ake samu. To amma masu sauraro, idan wannan shi ne farkon kawo mana ziyara wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke ci gaba da yi, inda dai a yankin na jihar ta Tilaberi, a yankin Toronti, sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun dai samu nasarar kashe 'yan ta'adda wanda yawansu ya sama da mutum 30. Sannan kuma sun samu nasarar ƙwato wasu muggan makamai da 'yan tada ƙayan bayan suke amfani da su domin kai wa sojoji hari da kuma fararen hula da kuma tarwatsa zaman lafiyar wasu yankuna a cikin ƙasar ta Nijar, wanda sojojin suka ce hakan ba za ta sabu ba, inda suka bayyana hakan cewa sojojin Nijar fa zakuna ne, ba za su taɓa zuba ido su ga ana cin zarafi da kuma kashe musu al'umma ba, inda hakan ne dai sa sojojin suke ci gaba da ƙara gudanar da ayyuka, kuma cikin hukuncin Ubangiji dai suke ci gaba da ƙara samun wasu nasarori. Domin tabbas a yankin Tilaberi, idan kuka tambayo al'ummar da suke yankin Tilaberi, za su gaya muku irin namijin ƙoƙari da sojojin suke a cikin 'yan kwanakin nan, da kuma irin yadda sojojin ke ci gaba da ƙara samun nasarori. Sannan kuma haka zalika dai a yankin na Ungurti da ke yankin jihar ta Difa, wato a nan yankin Ungurti jihar Diffa, sojoji suna nan suna ci gaba da baza komarsu, inda suke ci gaba da kamo 'yan ta'adda tare kuma da zakulo 'yan ta'adda, musamman ma waɗanda suke safaran man fetur ga 'yan ta'addan. A yankin Ungurti da ke a jihar Diffa a cikin ƙasar ta Najeriya, jami'an tsaro sun samu nasarar kama mutane biyar, sannan sun ƙwace kilogiram 57 na tabar wiwi da kuma jarkokin man fetur guda 19 da kuma bindigogi samfurin AK guda biyu da kuma tarin harsasai wanda adadinsu ya kai yawan harsasai 2,397, inda sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kama waɗannan mutane. Kuma babban abin da zai baku haushin ma, waɗanda aka kama fa mutane ne waɗanda suke ikirarin cewa suna son a samar wa ƙasar su zaman lafiya, domin fararen hula ne suke safaran irin waɗannan munanan abubuwa zuwa cikin daji suna kai wa 'yan ta'adda. Wai yanzu ya ce fararen hula su ne za su dinga yi wa 'yan ta'adda safaran man fetur, alhalin kun san cewa man fetur ɗin da ake kai wa 'yan ta'adda da shi suke amfani suke zubawa a cikin baburansu game da motocinsu, suke yawan kai harare kan sojoji da kuma kan al'umma. Shi yasa gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa ta riga da ta daƙile duk wasu hanyoyi, kuma sannan a shirye take gurin ci gaba da kama waɗanda za su dinga masu safaran muggan makamai da miyagun ƙwayoyi game da man fetur ga 'yan ta'adda. Inda a baya gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa a halin da ake ciki yanzu 'yan ta'adda suna nan a cikin dazuka sun rasa yadda za su yi, saboda gwamnatin Nijar ɗin ta toshe duk wasu hanyoyi da ake safaran man fetur zuwa cikin dazuka a kai wa 'yan ta'adda. Kuma gashi nan a yankin Ungurti ma sojojin sun samu nasarar kama jarkokin man fetur guda 19 wanda yake kowane lita ɗaya yana cin kusan lita 50, inda jami'an suka samu nasarar kama jarkoki guda 19 maƙil da fetur da kuma bindigogi da harsasai sama da 2,000 da kuma tabar wiwi da dai sauran wasu magunguna waɗanda aka nufa za a kai wa 'yan ta'adda a cikin daji domin su ci gaba da gudanar da aikin alfasha. Gwamnatin Nijar dai ta ce tana nan akan bakanta gurin ci gaba da ƙara sanya idanu. Sannan kuma haka zalika dai gwamnatin Nijar fa ba iya akan 'yan ta'adda ta tsaya ba, hatta ma ba ta son ta ga ana cutar da al'umma, domin a halin da ake ciki fa Nijar ta ƙwace gurɓatattun kayan abinci tan 77 a hannun 'yan kasuwa. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce ta tafke kimanin tan 77 na gurɓatattun kayan abinci da darajarsu ta kai sama da sefa miliyan 200 a hannun 'yan kasuwa yayin wani samame da ta kai a shaguna da kasuwanni da ke faɗin ƙasar. Wanda hakan ya ƙara nuna cewa tabbas gwamnatin Nijar tana ci gaba ne da ƙara mai da hankali da kuma kare lafiyan 'yan ƙasanta. Ministan kasuwancin Nijar, wanda ya kira da suna Abdullahi Sa'idu, ya fitar da labarin a ƙarshen mako yayin zantawarsa da gidan talabijin ɗin gwamnati, inda ya ce an lafta wa 'yan kasuwar da ke da hannu a lamarin tarar sama da sefa miliyan 100. Inda ya bayyana akan cewa tabbas bai kamata a ce a zuba ido a ƙyale al'umma su ringa gurɓatattuwa ta dalilan 'yan kasuwa ba, domin duk wanda ya ce cewa zai cutar da al'ummar Nijar, to ko tabbas gwamnati ba za ta taɓa ƙyale shi ba. Inda gwamnatin Nijar ɗin ke ci gaba da ƙara gudanar da sanya idanu akan abubuwan da ake wakana. Sannan kuma bayan nan kuma haka zalika gwamnatin Nijar dai ta ƙara kama wasu waɗanda ake zargi da auren jinsi, mutum sama da mutum 16, wanda daga cikinsu dai har da jami'ai. Hukumomi a jamhuriyar Nijar, bayan sanar da matakan hukunta masu ra'ayin auren jinsi, in ba ku manta ba, a kwanakin baya da suka gabata, tare kuma da gargaɗi. A yanzu haka halin da ake ciki ana tsare da wasu manyan jami'an hukumar yaƙi da ayyukan fasa ƙwauri ta ƙasar ta Nijar da aka kama da wasu tarin fararen hula da ke ra'ayin auren jinsi. Hukumomi a can ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun amince da hukunta duk wanda aka samu ko kuma aka kama da auren jinsi ko kuma yana da hannu gurin ba da goyon baya a auren jinsi, za masa ɗauri na shekaru kama daga shekara 10 zuwa shekara 5 a gidan yari da kuma biyan taron kuɗi zunzurutu wanda yawansu ya kai kimanin dala 18,000 zuwa dala 180,000, kwatankwacin miliyan 10. Hukumomi a ɓangaren tsaro na ci gaba da sa ido da kuma gudanar da bincike, musamman biyo bayan tsegunta musu cewa da hannun manyan jami'an tsaro, musamman ɓangaren kwastam, a waɗannan auren jinsi da ake shirin gudanarwa a cikin ƙasar. Rahoton daga majiyar da ta fallasa labarin, wato kamfanin dillancin Reuters, mutanen da ake tsare da su, har idan ta tabbata an same su da wannan laifi, za su iya fuskantar ɗauri na zuwa shekaru kama daga 10 zuwa shekaru 20 a gidan yari. A hukumance za a ci taron su daga miliyan 50 zuwa miliyan 500 na sefa. Gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa ko da daga cikin gwamnati ne ko kuma daga cikin hukumomin tsaro, duk wanda aka kama, matuƙar in dai sunansa mai rai ne aka kama shi, in dai sunansa bil'adam ne aka kama shi a cikin ƙasa ta jamhuriyar Nijar da zargin auren jinsi, ko kuma yana da hannu dumu-dumu auren jinsi, ko kuma yana da hannu gurin taimakawa masu auren jinsi, to fa tabbas zai fuskanci fushin hukuma. Shi yasa dai a jamhuriyar Nijar ɗin gwamnatin ta bayyana akan cewa waɗanda aka kama inda zarge-zarge a jamhuriyar Nijar, ƙasa da wata guda bayan sanar da aiwatar da dokar hukunta masu auren jinsi, jami'an tsaro sun yi nasarar kama wasu mutane da suka haɗa da jami'an kwastam da fararen hula da ke da hannu a wannan al'amari, inda gwamnatin ta bayyana kan cewa tabbas ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba har sai ta tabbatar da cewa ta hukunta su, don ba za ta taɓa ƙyale auren jinsi a cikin ƙasar ba, wanda kowa ya riga ya san cewa addinin Musulunci ma kwata-kwata ta yi hani da gudanar da auren jinsi. Haka kuma zalika dai a cikin ƙasar ta Nijar, gwamnatin Nijar ta yi garan bawul a tsarin aikin sa kai na ƙasa. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar na ci gaba da yin garan bawul ga hukumominta tare da ƙarfafa ƙarfin zuba jari a sassan da ake ganin suna da muhimmanci ga ikon ƙasa. Taron majalisar ministocin ƙasar na ƙarshen mako ne ya amince da wasu sauye-sauye da suka shafi fannonin da suka haɗa da aikin sa kai na ƙasa da kuma yadda za a dinga zuba hannun jari domin ganin an bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, tare kuma da yadda ya kamata a ce an bunƙasa tsaro a cikin ƙasar. Inda gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa a shirye take ga duk masu zuba hannun jari su zo su zuba hannun jarinsu domin ganin arziki ya bunƙasa a cikin ƙasar, domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To bari mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda 'yan ƙasa ke ci gaba da kuka, musamman ma arewacin Najeriya, akan irin yadda matsalar taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da addaban su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na magance matsalar tsaro ta hanyar amfani da sababbin fasahohi na zamani. Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta yi amfani da fasahohin zamani, ayyukan tattara bayanan sirri da kuma ci gaba da inganta rundunar sojojin Najeriya domin dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasa. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Bola Tinubu ya bayyana hakan ne a jiya Litinin yayin rufe bikin ranar sojojin Najeriya ta shekara ta 2026 da kuma taron African Land Forces Forum da aka gudanar a Fatakwal da ke can jihar Rivers.
Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ne ya wakilci shugaban ƙasar a wajen wannan taron. A cewarsa, gwamnatinsa na ci gaba da zuba jari wajen samar da kayan aikin soja na zamani da kuma horar da dakarun domin inganta shirye-shiryen yaƙi da ƙara ƙarfafa shirinsu na fuskantar barazanar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar. Tinubu ya kuma jaddada wa 'yan Najeriya cewa muhimmancin bincike, ƙirƙire-ƙirƙire da samar da kayan aikin sojoji a cikin gida, kamar yadda tashar Channels TV ta ruwaito. Ya bayyana cewa farfaɗo da masana'antar ƙera makaman sojoji DICON na da nufin baiwa Najeriya damar ƙera kayan aikin tsaro da kanta tare da rage dogaro da ƙasashen waje. Shugaban ya bayyana taron Africa Land Forces Forum a matsayin wata muhimmiyar dama ta ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen Afirka, bunƙasa diflomasiyyar tsaro da kuma musayar ilimi da ƙwarewa. Tun da farko, gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce karɓar baƙuncin taron ya nuna cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali sun dawo jihar. Gwamnan ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara kula da walwalar jami'an rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya. Shi ma hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya sake tabbatar da aniyar rundunar sojojin Najeriya na kare yankunan ƙasar da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, duk da sauye-sauyen barazanar tsaro da ƙasar ta Najeriya ke fuskanta.